Duk wannan tsalle-tsallen da gwamnatin take yi, ai akan Murja take. Saboda an fito an zo an yi magana, mu mun ji wai ko babata ta fito. Duk lokacin da yarinya take faɗan abin da ta ga dama, ba wanda ya fito ya magana. Sai yanzu da aka kai ta gidan da za a duba kwakwalwarta, za a yi kaza, shikenan kuma an dawo ana ta surutu. Amma wannan kalmar da mai girma gwamna ya yi, wallahi jam'iyyar APC ta zama shocked. Wallahi mun ji wani iri, domin ba daidai ba ne. Bai kamata kuma a ce wanda za su hana wannan abin da ya kamata a hana din kuma su ne suke ƙoƙarin su fito wa al'umma da irin wannan kalmar. Kenan a ci gaba, kenan yaran su ci gaba da abin da suka ga dama. Yaro ne fa yake zuwa daga Nijar, duk duniya kowa yana kallon sa, ya ɗinka riga irin ta Iblis, irin ta shaiɗan, yana karya, yana rawa irin rawan da mata suke yi, ɗan daudu. Ta sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan dai har shugabanni sun koma ga wannan yanayi a wannan lokaci, to sai dai kuma mutum ya jira lokacin da za a busa ƙaho kawai. Domin shugaban gwamnati, jagora na mutanen Kano, wanda al'umma suka zaɓe shi domin ya kare daraja da kima da mutuncin al'ummar Kano, musamman kuma a wannan yanayi da al'amura suke canjawa da kansu. Waɗansu bayan Allah da Ubangiji ya nufe su da su yi aikin alheri, musamman shi Malam Alshek Daurawa, da ƙoƙari da yake yi wajen ganin ya daƙile al'amura na baɗala a Kano. Da yanayin yadda matasa suke tasowa suke ganin kaman babu hukunci, kaman babu shari'a, kaman babu manya, kaman babu wanda suke da faɗa a ji a jihar Kano. Babu dare babu rana bawan Allah na yake iya bakin ƙoƙari wajen daƙile irin wannan abubuwa. Shugaban gwamnati da kansa ya fito ya zo yana nuna wai abin da aka yi ma ba daidai ba ne. Kuma gashi mai girma gwamna da bakinsa ya ce guraren da ake yin abin da ba daidai ba. Kuma an je za a hana ba daidai ba, kuma ya buɗe baki yana cewa wai ana tarkato su, ana ɗebo su, ana watsa su. Yanzu mutumin da zai kalli al'ummar Kano ya faɗi kalmar da ya ga dama, ‘yan matan da suke iya yin batsa, matasan da za su fito ta kafafen sada zumunta su yi batsa, su faɗi kalmomi, su zagi mutane, su ci mutunci. Yau aka sami Hizba tana ƙoƙarin ta daidaita al'umma sahu, kuma guraren da suke zuwa hide out ɗin nan, mai girma gwamna zai so a ce yau ya wayi gari ‘ya'yan da ya haifa ko iyalansa suna iya shiga irin wannan guraren? Ai ba daidai ba ne. Idan har an zo ana ƙoƙarin a hana irin wannan, jagorori da shugabanni ba ta irin wannan kafan ma ya kamata za su yi magana ba, ko da bai musu daɗi ba. Ya kamata a kirawo Alshek Daurawa, a yi mitin da shi, a zauna a gaya masa ga layin da muke so, ga layin da ba ma so, ga abin da muke so kai, ga abin da ba ma so. In ya ga dama zai ci gaba da wannan aikin Allah din ya ci gaba, in ya ga zai bari ya ajiye. Amma wannan kalmar da mai girma gwamna ya yi, wallahi jam'iyyar APC ta zama shocked. Wallahi mun ji wani iri, domin ba daidai ba ne. Bai kamata kuma a ce wanda za su hana wannan abin da ya kamata a hana din kuma su ne suke ƙoƙarin su fito wa al'umma da irin wannan kalmar. Kenan a ci gaba, kenan yaran su ci gaba da abin da suka ga dama. Yaro ne fa yake zuwa daga Nijar, duk duniya kowa yana kallon sa, ya ɗinka riga irin ta Iblis, irin ta shaiɗan, yana karya, yana rawa irin rawan da mata suke yi, ɗan daudu. Kuma kanan nan yake shigowa, kuma akwai wanda ya magana ya tuttura masa ashar, wai shi ɗan Nijar ne, daga Nijar yake, dan abu ta kaza, dan abu ta kaza. Yanzu duk irin wannan abubuwan Malam Alshek Daurawa ba zai iya hana ba. Kuma a je hotel hotel, ai suna nan a kanan, ba san su ba ne. Kenan ba za a je a hana baɗala ba, ba za a hana mutane yin abin da ba daidai ba, hide out na mutanen da suke satan al'umma, hide out na inda ake zuwa ake fashi da makami, hide out na inda ake shan ƙwayoyi. Bayan Allah su hana kansu bacci, su hana kansu aiki. Ni ina ganin kawai mai girma gwamna idan ba san Hizba ya soke ta, a zauna haka, amma kuma kowa sai ya jira lokaci.
Amma baka ganin kamar wannan mataki ne na yin gyara kayanka?
Wallahi ba wani gyara kayanka. Ya kamata mai girma Gwamna Abba, a yadda mutane suke te masa kyakkyawan zato, kada ya ɓata rawansa da tsalle. Wallahi Kano garin addinin musulunci ce. Kano garin addini ne, garin tarbiyya, gari ne na da'a.
Kada mu manta shekara 40 baya akwai wanda ya isa ya zo kan titi ya gaya maka irin wannan? Akwai wanda ya isa ya je hotel din yayi? Shekara 35 ma baya, shekara 30, akwai wanda ya sai maka wannan wani gidan gala, wani gidan wane ne, gidan rawa? Akwai? In ma akwai, akwai wanda ya isa ya fito ya nuna irin wannan abubuwa akan titi? Abin da suke yi Hizba, mu jam'iyyar APC muna tare da su, muna goya musu baya. Koran nan na yi magana akan Murja, mun yi magana akan wadda aka yanke wa hukunci, kuma duk wannan tsalle-tsallen da gwamnatin take yi ai akan Murja take, saboda an fito an zo an yi magana, mu mun ji wai ko babata ta fito. Tun lokacin da yarinya take faɗan abin da ta ga dama ba wanda ya fito ya magana, sai yanzu da aka kai ta gidan da za a duba kwakwalwarta za a yi kaza, shikenan kuma an dawo ana ta surutu. Na ji lauyoyinta suna magana suna cewa wai ba daidai ba ne client ɗinta a ce za a yi kaza. Yanzu ya alkali zai yi hukunci ya ba da umarni ya ce a kai ta wajen abin nan wanda za su duba lafiyarta ko kwakwalwarta, ba a ma zo da sakamako ba. Waɗansu su shiga kafafen yaɗa labarai suna ƙoƙarin su preemptive ɗin wannan abun. Wai ni ina tambaya, ina ake so dokokin addinin musulunci za su je na jihar Kano? Kada mutane su manta, Kano fa shari'a ake yi. Kano gari ne na addinin musulunci, shari'a ake yi, kuma shari'ar da gaske muke yin ta. Idan ma mutum ba zai iya yin ta a waje ba, ka yi ta a zuci. Tunda abin da masu abin da ake cewa su masu gwamnati ga kalmomin su menene? Dan an kama mutumin da bai da kyakkyawan hali an wulla shi mota, me a ciki? Eh, waɗannan fa nau'i ne na mutanen ƙasashen Turai da suke surutu an hana mutane yanci, an hana mutane kaza, an hana su walwala. Yanzu garinmu sai cika da 'yan daudu.
Amma wai cewa suke ku a lokacin da kuna gwamnati, damar da aka baiwa Hizba a waɗannan watanni ku lokacin ku ba a ba da ba, har suna kafa misali da cewa an yi biki a gidan gwamnati lokacin ku, an yi abubuwa da ya kamata a ce Hizba ta yi motsi, amma babu dama a wancan lokaci.
Kano. To mun kira 'yan daudu ne ko mun kira su Murja? Gaya mun ɗaya. Ai ina jin wani yaro ɗan majalisa na Madobi rannan yana surutu yana irin wannan maganganun da ba su ma da kai ba su da gindi. To da wannan abin da aka yi bikin gidan gwamnati an keɓance mutane, da wannan abin da ake akan titi, wanne ne yafi wani? Amma an yi wancan ɗin. Ya kamata mutane za su yi magana su san me za su faɗa. Allah ne ya baka gwamnatin nan Abba. Da ai sallah suke yi, da kabbarbari suke yi, da zuwa ake gurare ana karatun Alkur'ani. Yanzu da aka samu ne kuma za a koma a yi wa Allah haka? Sun manta me suka roƙa wa Allah ne? Sun manta roƙon Allah da suka dinga yi? Duk kalmar da ka karɓe ta ne ba akan haƙƙi ba, ba akan gaskiya ba, to sai ta nuna ka. A ita gwamnatin ne ba akan gaskiya karɓa ba. Ka jira lokaci ma da saura. Ai yanzu wannan ƙalubale ne ga malaman jihar Kano, ƙalubale ne ga limamai. Kuma ina kira ga malamai, bai kamata su ja baki su yi shiru ba. Wallahi tallahi billahi in suka ci gaba da wannan, wallahi suna zaune za su ji an busa ƙaho. Ba ka da abin da za ka gaya wa Allah. Kawai dan wannan rayuwar da ya ba mu da dan wannan lokacin da ya ba mu ya ara mana, sai kuma kawai a zo a dinga yin abin da ga dama. Kana kallon yadda yanayin duniya ta koma, kalli yadda kwana 7 ta koma kwana 2, ko mutane ba su hankalta ne? Kalli yadda rayuwar an matsa komi, kowa ihu yake yi, a walwalan ne da jin daɗin babu. Ai wannan abin da ake wa Allah ne kuntata, bar kowa a yadda suke, da mai kuɗi da mai arziki da malami da kowa ya ja baki ya yi shiru, baya son ya faɗi magana kar ya gwamnati laifi. Shi karewa da kansa yau gashi gwamnan da kansa ya fito yana wannan magana. Ba za a kama mai laifi ba, ba za a je a kama shi a inda yake yin abin da bai dace ba. Yanzu Hizban ba ta bi kowa sanin wannan lungun da saƙon da suke shiga suke faɗa ba. A je a haɗa mata da maza da 'yan daudu a guri ana yin abu, kuma a ce dan an je an kamo su za a yi musu hukunci ko za a kawo su. Wai mai girma gwamna ya dinga cewa wai ana wulla su kaman kaza, su wannan ba daidai ba ne, ba za a yi to ba za a yi da ba, me za a yi? Mu a wajen mu jam'iyyar APC, wannan kalmomin da mai girma gwamna ya yi kalma ce da ta ba mu mamaki, kalma ce kuma da ba mu zatanta daga gare shi. Akwai waɗanda ya dace su irin wannan magana da daga bakin su muka ji ba za mu ce komi ba, ba za mu mai da martani ba. Amma muna so mai girma gwamna ya ƙara gyara siddinsa. Kano ta addinin musulunci ce, Kano ta malamai ce, Kano gari ne na da'a, Kano gari ne waɗanda duk wanda ka gani wallahi a cikin tarbiyya ya tashi. Ko kawai bakin ne za su dinga shigowa suna lalata tarbiyyar ƴaƴayenmu da matayenmu da abokan zamanmu, kuma a zuba ido ba za a yi magana ba. Kenan Kano za ta zauna ba hukunci? Malam Daurawa, Alshik Daurawa, Jam'iyyar APC tana goyon bayan ta ci gaba da aikin da take yi. Daidai ne in an kamo mutum a kai shi gaban shari'a. Ai ba su suke hukunta su ba, kamo su suke su kai su inda ya dace. Wannan kalmar na wannan Murjan ce ta faɗa kwanakin baya. Ni na ji ta sanda take cewa wai ana kamo su, wai har ma ana menene, waɗansu an kama su daga cikin maza ko matan. Da yanzu kuma a ce mai girma gwamna shine zai wannan magana. Ai ya kamata a ce kwamishinan sa na yaɗa labarai ko mai magana da yawunsa su ya kamata za su faɗi wannan, amma ba magana kan daga bakin mai ita ba. Da haka mu a wajenmu a Hizba ba ta yi laifi ba, ta je tun nau'in da suke na doka na iya kama mutane, su je su kamo mutane su kawo su gabansu, wanda ya kamata a caje shi a kai shi kotu, wanda za a yi masa nasiha ya ji ya tafi gida a yi mara, wanda zai koma gaban iyayensa a kira iyayen a yi musu nasiha su ɗau 'ya'yansu su tafi da su a yi musu. Amma ba ma buƙatar baƙi su lalata mana Kano, ba ma buƙatar baƙi su shigo mana baɗala jihar Kano, ba ma buƙatar wani mutum in zai iya koma garinsu can ya je abin da yake tun da can babu kwaba. Amma Kano garin addinin Musulunci ne, Malam Bashir.